Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace, kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Shirin da a wannan lokaci za mu tattauna da wato babban kwamandan hukumar, ko in ce ƙungiyar tsaro, ko ƙungiyar da ke rajin tabbatar da zaman lafiya da kuma daƙile shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Nigerian Peace, Unity and Progress. A wannan shiri na wannan lokaci zai mayar da hankali kai tsaye a kan irin ayyuka da kuma wato gudunmawar da ita wannan ƙungiya ke bayarwa a cikin al'umma ta fuskar tsaro da kuma tabbatar da cewar an daƙile shaye-shaye da kuma tallafawa matasa wajen dogaro da kansu. A kai tsaye ina tare da babban kwamandan wannan ƙungiya, Malam Ibrahim Adam Isa, wanda zai yi mana bayani irin ayyukan wannan ƙungiya da take yi musamman a wannan shekara da muke gab da bankwana da ita. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Na'am, da farko za ka gabatar da kanka, duk da dai na yi a taƙaice, sannan mu ji irin wato ayyuka da ita wannan ƙungiya ke aiwatarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ibrahim Adam Isa, kuma kwamanda janar na wannan ƙungiya mai albarka. Alhamdulillah, ayyukanmu suna da yawan gaske.
Na'am.
Aiki ne wanda muka sadaukar da kanmu wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma da kuma daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ko shi kansa sara suka, ma'ana 'yan ta'adda wanda suke ƙwace ko harkar daba.
Na'am.
Da kuma harkar matasa wanda muke samun musu da ayyuka daban-daban, wanda har ta shafa har harkar lafiya duk muna ciki.
Duka.
Wannan ƙungiya tana ayyukanta daban-daban.
Na'am. To, ita wannan ƙungiya, ka yi magana akan sha, ko in ce hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma wato tabbatar da tsaro a lungu da saƙo na jihar Kano da wasu sassan jihohin Najeriya. Shin idan muka kalli ita wannan ƙungiya, ayyukanta a wannan shekara, za mu iya cewa ta mayar da hankali a wanne ɓangare, musamman irin manya-manyan ayyuka da aka aiwatar wajen ganin an taimaki tsaro da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi haka?
To, alhamdulillahi, a wannan ƙungiya kusan aikin da ta mai da kai a kai musamman harka ce ta matasa wajen harkar ta'addanci da shaye-shaye, wanda shi ta mai da kai, wanda alhamdulillahi lungu da saƙuna muna da kwamandodi kamar da na faɗa na unit unit, ma'ana na unguwanni, sannan kuma muna da na ƙananun hukumomi. Shi yasa wannan ƙungiya ta tsaya tsayin daka cewar ya za ta yi ta kau da irin waɗannan munanan ɗabi'u na al'umma, musamman wajen harkar shaye-shaye da kuma ita kanta sayarwa, domin sayarwa ita tafi illa kuma shi ya fi ta'addanci a cikin al'umma.
Na'am.
So da haka wannan runduna tana yaƙi da irin wannan daban-daban lungu da saƙo.
Na'am. To, a wannan gaɓa zan so mu ji irin waɗansu ayyuka da wannan ƙungiya take yi. Shin ta fi mai da hankali ne harkar shaye-shayen, ko kuma a'a akwai waɗansu abubuwa da suke yi wanda ya danganci tsaro, tunda an ce wato rundunar zaman lafiya da haɗin kai a cikin sunanta?
Gaskiya ne.
Na'am.
To, alhamdulillahi, musamman ita wannan ƙungiya kamar yadda na faɗa aikinta ya shafi abubuwa da yawa.
Na'am.
Kuma na farko shi tabbatar da zaman lafiya, shi yasa muka ce peace eye, unity kuma haɗin kan al'umma. So da haka sai da haɗin kai za a samu zaman lafiya. To shi kuma zaman lafiya shine duk wani makasudin wasu abubuwa da suke tabbata, ko sallah ce ko kasu, duk wani abu ne da ya shafa. So da haka alhamdulillahi abubuwan da suke damun mu musamman harkar matasa da mata, harkar shaye-shayen nan, wanda duk abin da zaka ga suna faruwa yanzu a ƙasar nan ko a jihar nan mai albarka, za ga a cikin kaso 10 kaso 9 harka ce ta shaye-shaye take haifar da shi.
Na'am.
Wanda alhamdulillahi a cikin ayyukan da muka yi, musamman mun samu nasara a cikin ƙaramar hukumar Ungogo, wanda yake zauren ɗan baba. Zaura kowa ya san irin halin da ake ciki.
Na'am.
Wanda ma cikin ikon Allah wannan runduna a cikin wannan shekara da muke ban kwana, mun samu irin matasa wanda suke 'yan daba ne, Akwai wata firamare da take zauren Ɗan Baba wanda ake suke taruwa masu yawan gaske da mugayen makamai, kuma suna sai da irin waɗannan kayayyaki na shaye-shaye, har ma allura da suke mutane a jijiya irin na wannan harkar shaye-shaye.
Ta maye.
Ta maye. Amma alhamdulillah wannan runduna ta yi ƙoƙari ta samu nasara wajen kama waɗannan yara duk daga makaman da suke hannunsu da irin abubuwan da suke aiwatarwa, har ta miƙa su da hukumar 'yan sanda ta area command ta wannan ɓangare. To kaga wannan nasara ce, ɗaya daga cikin ayyuka ne na nasara wanda al'ummar unguwar sun gani, sun shaida, sun ga irin nasarorin da aka samu. Kuma bayan haka alhamdulillah a cikin dai zauren mun tabbatar akwai yaran da suke haura gidajen mutane wanda alhamdulillah suke fasa ɗakuna ko shagunan al'umma. Su ma wannan runduna ta samu nasara ta kama su wanda har ta dangana su da hukumomi daban-daban. To kaga wannan duk nasara ce a cikin wannan shekara da Allah ya ba mu. Sannan idan muka tsallako cikin gargari, cikin harkar su cikin Sudawa, ƙaramar hukumar Gwale, wannan runduna alhamdulillah ta yi ƙoƙari duk wasu abubuwa da za ta wayar da kan matasa harkar daba, za ga cikin ɓangaren eriyoyin da muke da wannan Allah yana ba mu nasara, za ga ba a rigingiman nan, sai dai ka fita irin wajen Mandawari da sauransu. Kuma duk 'yan sandan za ka tambaya ko Jakar ko sun san irin gudunmawar da wannan runduna take bayarwa wajen tabbatar da cewa an daƙile harkar daban nan da wasu abubuwa. Wanda alhamdulillah cikin nasara a cikin unguwar Jingau, shi ma ƙaramar hukumar Gwale ne, shi kwamandan mu na Suda ya samu nasarar kama wani da ya zo ya saci mashin, wanda kaga wannan nasara ce wanda a cikin wannan shekara ne wanda shi ma ya miƙa shi da hukumar 'yan sanda da ke Jakara. Wannan kaga duk nasara ce. So da haka ayyukan mu suna da yawa wanda muna ta faɗan su, suna za a jima ana wannan ɗinsu insha Allah.
To kamar yanzu ka yi magana akan baya ga kama ko gano irin mutane da ake yi, da yawa za ka ga idan an kama mai laifi ko wanda ake zargi, bayan an je an kai shi ƙila wajen jami'an 'yan sanda ko hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, bayan an kammala bincike abin da yake faruwa shine a kai shi kotu. Idan an kai shi kotu ba tare da ɓata lokaci ba ƙila ko ba tare da jimawa ba zai ƙara fitowa. Ku kun ce zaman lafiya da haɗin kai, wane shiri kuke yi ko tsari kuke da shi wajen ganin idan kun kama ƙila an yi wayar da kai, tunda ka ambaci wayar da kai a ciki, wajen ganin an hana faruwar haka, ko da a ce misali bata kai ga an kai mutum ƙila kotu, ya zamana an wayar masa da kai ya fahimci shi mutum ne mai amfani da zai amfanar da kansa da kuma al'umma wajen ajiye waɗancan munanan ɗabi'u. Wane shiri ko tsari kuke da shi wajen ganin kun aiwatar da irin wannan a cikin al'umma?
To alhamdulillahi ai wannan aikin mu shi muka yi. Kamar yadda na faɗa, kowa ya san ita babu ƙungiyar da aka yadda ma aka rubuta takarda wanda na faɗa Kano State Senior Secondary Board ta bamu dama a baya. Ta rubuto mana takarda ta lamunce mu shiga ma makarantu mu wayar da kan matasa secondary school, malau na mata da na maza, mu wayar da kansu akan illar waɗannan abubuwa. Sannan na biyu, wannan ƙungiyar ce fa ta yi ƙoƙarin shiga cikin lunguna da saƙuna samo irin waɗannan yaran, ta zaunar da su, ta koya musu sana'o'i, da train ɗinsa, kuma ta ɗebo malamai masanar wanda suka illoli a harkar addini, sannan ta ɗauko likitoci wanda za su duba lafiyar yaran nan da illar da take haifar da su. Sannan kuma bayan an gama a yi musu abinci duk a cikin harkar ƙungiyar nan, a ba su abinci, a kula da lafiyar da rayuwarsu. Bayan an gama kuma a ɗauki gurare daban-daban na sana'o'i a kai su. To wannan ƙungiyar duk ƙoƙarin da take tana yin ƙoƙarin wannan don samar da nasara a cikin al'umma da kuma daƙile wannan abubuwa. So da mafi akasari duk yaron da zaka kama shi ka kai shi gobe ka kama shi, mu ba shi muka fi so ba. Abin da muka fi so musamman mu jawo hankalin menene ma yake kawo sanadiyar da wa'annan yaran suke aikata irin wa'annan munanan ɗabi'u, wasu abubuwa. So da musamman illar ƙwaya, duk wasu abubuwa yanzu akwai satar da in kai kana yin mutum zaka san ƙwaya ce. So da illar da take haifarwa da masifar da take duk kashe-kashen nan da zaka ga ko mutum yayi wani abu daga ƙarshe ce ma bai sani ko bai san yayi ba, za ga illa ce ta ƙwaya. So da haka ƙwaya tana da hatsari, kuma musamman za ga yaran mu matasa wanda ba su fice shekara 15 zuwa 20 da wani abu su suka fi illa da ma'ana ma'amala ta'ammali da wannan abubuwa na wannan miyagun ƙwayoyi. Da haka alhamdulillah na zauna da kwamandodi na unguwanni, na ce su tsinto mana irin wa'annan yara. Alhamdulillah kuma mun ka samu nasara a wannan lokaci. Muka yi training ɗinsu, muka yi tabbatar aka bita a kansu, aka samu nasarar. Wasu kuma aka kai su kasuwanni daban-daban, saboda muna da 'yan kasuwa wanda suke da haɗin kai, suke ba mu goyon ba, kuma suke da kishin al'umma.
Za mu wasu kuma harka ce ta security da suke buƙata, sai a samu musu harkar security a kai su. To kuma mu dinga bibiyar su, mu dinga ganin halayyar da suke tabbata ake samu, kuma alhamdulillah ana samun nasara.
Na'am. To a iya yanzu ka yi magana akan irin wayar da kai da kuma ɗaukar nauyi da kuke yi na matasa a ɓangare daban-daban. Daga ciki ka yi maganar koyar da sana'o'i da kuma wato sauran abubuwa na hidima wanda za a yi yana buƙatar lokaci, ƙila ma har da kuɗi da za ku yi. Ta ya kuke samun kuɗaɗe da kuke gudanar da irin waɗannan abubuwa? Domin abubuwa ne waɗanda ake yin su lallai sai da kuɗi, ba za a ce wai an yi su haka kawai ba. Ya ake kuke samun kuɗaɗen gudanarwa musamman a irin wannan ɓangarori?
To alhamdulillah, ai shi yasa aka ce ita ƙungiyar tun daga kan constitution mu, duk wanda ya shiga akwai wani tallafi da doka ta bayar a cikin ƙungiyar wanda duk wata ko duk sati zai dinga ba da wani tallafi, zai dinga ba da gudunmawa. Wannan shine zai ba da damar cewa wannan kuɗaɗen da su muke amfani da su. Sannan bayan haka a cikin mu akwai wanda suke manyan 'yan kasuwa, akwai wanda suke ga nan dai muna haɗa haɗin waɗannan abubuwa wanda za mu ga idan muka samu nasarar haɗa wannan, to za mu yi amfani da wannan damar mu kira mu cewar mu zauna mu meeting na mu fa cewar waɗannan yaran fa da muke tunani idan muka bar su za su zo su addabi al'umma kuma za su addabe mu. So da haka kullum abin da ake wayar da kan mata, za ka ga musa masu kuɗi ko su hana ko su ebe 'ya'yansu su kau da su ko su mai, daga ƙarshe kuma ka ga da ƙarshe yaran nan su suke zuwa su lalata wannan yaran da duk karatun da yawa nasu
irin kaucewa da killacewa da suke yi.
Tallacewar saboda me? Saboda ba su taimaka wa irin waɗannan yaran da ake tunani ba. To alhamdulillah wasu suna ba da haɗin kai da goyon baya wajen su ma ba da gudunmawa. Shine dalilin ma da yasa zaka ga suna ɗaukan su suna sa su a kasuwancin nasu kuma ake samun nasara.
Na'am. To ka yi magana akan wannan na tallafi da kuke samu. Yaya alaƙar ku a hukumance ko ɓangaren gwamnati? Tunda ƙungiya ce kuma kun ambaci tsaro. Duk abin da aka ce tsaro yanzu ana sa ido a kansa, musamman yadda ƙasa ke ciki da kuma hali da waɗansu yankunan suke ciki. Yaya alaƙa ko kusanci tsakaninku da gwamnati da sauran jami'an tsaro? Mu fara da ɓangaren gwamnati.
To alhamdulillah gwamnati ai muna da alaƙa sosai tunda muna da rajista da gwamnati. Kuma wannan ƙungiya ce wanda alhamdulillah a tun daga kan mataki na jiha ta ƙasa duk muna da rajista. Kuma duk abin da aka ce duk harkar zaɓe ta gwamnati ta sani ma, tunda akwatin da mai girma gwamna ma ya yi zaɓe wannan lokacin mun ba da gudunmawa wajen harkar zaɓe na ƙananan hukumomi. Kaga muna da alaƙa da gwamnati. Kuma duk wata takarda muna kai gwamnati. To saboda abubuwa ne da yawa dai da sauransu, amma muna tabbatar da cewa tunda gwamnati ce wanda ba a daɗe sosai ba, amma kamar yadda muka sani a baya gwamnatoci da dama sun ɗan taimaka wa wa'annan ƙungiyoyi. To ko da yaushe kira muke cewa alaƙar mu tana da ƙarfi, amma sake kira ake wa'annan ƙungiyoyin da ake ta tunanin su ne wanda ake gwamnati idan ta sa ta ba da gudunmawa a kansu. To yana tabbatar da cewa irin wannan rigingimu da suke ta faruwa yanzu, idan ka duba ƙofar mata da ake ta magana, su zage su waye, to da gwamnati za ta duba irin waɗannan ƙungiyoyi musamman yawan da muke da shi, kuma babu irin ɓangare ɓangare da bamu da shi, kuma sannan a ƙungiya ce wanda take da tsafta da tsari, wanda idan a tsari ba wai yaban kai ba, da wuya ka samu ƙungiyar da take da mataki wanda jami'an tsaro ma sun faɗa, kuma ita kanta gwamnatin ta shaida cewa idan za ka shiga wannan ƙungiya sai mai unguwa ya yarda da kai. Na biyu, ba za ka yi shaye-shaye ba ko wasu aikata laifi, ko idan ka shiga ma aka ai same ka kana aikata irin wannan laifi za a hukunta ka ko kuma a kore ka. To idan gwamnati irin waɗannan ƙungiyoyin da suke da muhimmanci za suke da a shiga al'umma ko kuma suke da fuska mai kyau a cikin al'umma, to za su ba da gudunmawa wajen daƙile irin waɗannan barna da lungu da saƙo da ake samu. Sannan sai da ɗan gari ake samun nasarar shiga riba a cikin harkar gari. So da haka wannan ƙungiyoyi gaskiyar lamari muna samun ƙalubale da yawa harkar gwamnati wasu guraren, amma idan da gwamnati za ta shigo ta taimaka musamman a cikin tafiya, to za a samu nasara 100%, musamman kayan aiki, ba motoci ko kuma babura ko kuma wasu abubuwa daban-daban. Amma kishin mu da ga yawanci wasu office office ɗin namu muna da shi da yawa, tunda ƙungiya ce wanda 10,000 mun sha kusan mun kai 20,000 da wani a misali a jihar Kano. Ma ga wasu guraren da dama wasu ungoyin ne suke kama office ɗin suke kama, wasu kuma ƙananan hukumomi ne suke kama musu su basu. Amma wasu guraren da mu kanmu za ga mu da kanmu muke ɗaukan nauyi mu biya, mu kama mu zuba kayan ofis ɗin, mai menene haka, mai laifin an ka a ɗauke shi a kai shi duk abin hawa ko a daidaita sauko da sauransu. To kaga wajibi kamata yin gwamnati ta duba aikinta ne, amma ake sauke mata wannan nauyi cewa ta duba cewar irin wannan ƙungiyoyi ta taimake su ta.
Ta ba su abubuwa, musamman dai na san alhamdulillahi mai girma gwamna ya yi alƙawarka da harkar ƙungiyoyi zai taimake su a ɗan lokacin nan. Saboda akwai ziyara da wa shi mai girma babban kwamanda na hukumar Hisba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya yadda kuma ya amsa wanda muka bashi uba a cikin ɗan lokutan nan. Kuma ya karɓi wannan yabo, ya duba ya ga ƙungiyar ta cancantu da cewar zai gaya mai girma gwamna ma zai sake jaddada, domin gwamna ya gaya masa akwai ƙungiyoyin da suka kamata ya jawo su a taimaka musu. To alhamdulillah mai girma babban kwamanda Sheikh Malam Aminu Ibrahim ya yi mana mu kanmu a tarbiyya a cewar yana sa rai mu kai wasu abubuwan mu wanda in Allah da za a kai gaban gwamnati, gwamnati ta taimaka a ciki insha Allah.
To ya alaƙar ku da sauran jami'an tsaro?
A to alhaka ai alhamdulillah, ai mu muke da kyakkyawan halaka. Yayin da ka duba duk kisa kisan da nake ta faɗa an kama an kaza, ka ji na cewa an kai yanzu, domin mu ba ma duka, ba ma tsariya, duk da wuya ka ga ba wata da za duk jami'an tsaron da za ka tambaya office office ba za ka taɓa jin yaron mu ya daki wani ko ya ci mutuncinsa. Mu haka dokan mu take. Muna kama mai laifi in akwai ma'ana kes ɗin da za mu iya yi a gaban mu, ma'ana ɗin na sulhu ne, idan ma ba na za mu gaggauta mu kai hukumar tsaro, harkar 'yan sanda ne, a civil defense wanda suke da Alhaki da wannan ɓangaren ko Hisba da sauransu.
waɗanda suke da alhaki a ɓangaren.
So da haka muna da kyakkyawan halaka da su insha Allah.
To mu dawo batun sha'anin gudanarwa musamman a wannan ƙungiya. Ƙungiya ce wadda ta haura shekara 20 ana gudanar da ita.
Gaskiya.
Kuma zuwa yanzu akwai waɗansu tsare-tsare da kuke yi domin ganin kun ƙara bunƙasa ta a wannan lokaci kafin mu kai ga batun waɗansu unguwanni da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a nan jihar Kano?
Alhamdulillah. Ba idan ka ɗauko yanzu kusan ranar Lahadin nan ma akwai babban taro da za mu a Murtala Muhammad Library, wanda ka san duk matsalar da ake samu a harkar tsaro, wai ka ce mutum kawai ya je ya harka, ka bashi ma kayan aiki ko ka ce ya sa uniform kawai ya je ya tsara mutane, ba zai yi ba. Domin idan baka san tsaron ba, ya za ka yi tsaron? Idan baka san yanayin yadda za ka shiga al'umma ba, duk waɗannan su ne matsalolin da ake fuskanta. To alhamdulillah wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari ta samu masanar waɗanda suke ayyuka wanda suka laifuka da kuma sanin doka da oda, musamman shi Detective Awwal Durumin Iya, wanda ya yi training wajen wata 3 aka zauna ana training ɗinsu, wanda alhamdulillah ranar Lahadin nan za a yi passing out mutanen wanda suka yi train akan harkar duk wasu laifi ko kuma wasu abubuwa na doka za su ga yawa da sauransu.
yadda za su gano mai laifi
To kaga wannan nasara ce wanda alhamdulillah mutanen mu suka yi. Kuma bayan haka a wannan za a buɗe abubuwa kala-kala wanda da kuma bujiro wasu manya-manyan ayyuka, domin akwai manya-manyan ƙungiyoyi da muka nemo su wanda za su ma'ana koya matasa sana'o'i, har na fara zama da su. Wannan Allah da sabon shekara muna bujiro da cewa fama-famai ne wanda za mu siya na koya yara sana'o'i, don abin da muke tunani cewa Allah ya yarda mu ga cewar shekara ta 2025 ɗin nan ya za a kau da zaman banza, a kau da daba a jihar Kano da kuma shaye-shaye. Taken ma da muka yi masa kenan. So da haka insha Allah akwai taro da za mu yi ranar 29 ga wata a Murtala Muhammad Library da misalin ƙarfe 10 na safe, wanda kuma duk jami'an tsaron nan mun gayyace su, wanda muna sa ran shi mai girma gwamna mun tura da takarda, shi kuma MD na Karota wanda shi zai zama mai masaukin baki. Sannan shi akwai barista Salma, ita muna sa rai ita ma za ta taliki. Akwai Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda muke sa rai zai bayani akan a addinance akan yanayin harkar tsaro da su yadda jama'a za su ba da gudunmawa da sauransu. To duk ina abubuwa alhamdulillah za a yi shi in Allah ya da ranar 29 ga wannan wata.
To madalla. Mu koma batun sha'anin tsaro a wasu unguwanni a jihar Kano. Unguwar Ƙofar Mata da wato Zango da waɗansu unguwanni da suke a ƙaramar hukumar Birni na fuskantar waɗansu matsaloli musamman na harkar daba ko faɗan daba, ƙwace da sauransu. Ana fuskantar irin wannan, shin ba ku da jami'ai a wannan ɓangare ne, ko kuma a wace irin gudunmawa kuke bayarwa a wannan ɓangaren, ko kuma a'a rashin samun ko rashin kayan aiki ne yasa ba kwa shiga ku wato ƙarar da ƙarfin ku a ɓangaren yadda ake ci gaba da gudanar da irin waɗannan matsaloli a waɗannan unguwanni? Ba ku da jami'ai ko wakilai a waɗannan ɓangarori ne?
To alhamdulillahi muna da jami'ai a Faki. Yanzu kamar da na ma magana Sudawa, amma gaskiya wasu wuraren cikin lungunan nan ba mu da jami'ai. Kuma ko da yaushe muna nusantar da al'umma da jama'a cewa ita wannan ƙungiya tana da matuƙar muhimmanci.
Wanda shigarta da kuma janyo al'umma cikin tafiyar shigo ciki ba ƙaramar alkhairi ba ce. Domin na farko shi duk wannan harkar dabar da ake da mai da wai ba ƙarfi ba ne. Ƙarfi ko duk wani gwaje ƙarfi kwanji ba shine zai kawo ƙarshen sa ba. Akwai hikimomi na tsaro da ake bayarwa wanda duk wanda yake jami'in tsaro ya san akwai wannan. Akwai hikima ta farko da zaka idan ka bi za in Allah da za a iya samun nasara. Na biyu akwai kamar yanzu zaka ga ana a ce an zauna an yi sulhu ko an yi kaza an yi mai, akwai hikimomi da yawa wanda idan wannan ita ƙungiyar tana da damammakin da su da yanzu su da ai kowa ya san yadda ta yi auren suna wajen harkar daba. Amma yanzu ba a yi.
To amma me yasa ba a yi amfani da waɗancan dabaru a waɗannan unguwanni ba?
Eh to Alhamdulillah, misali ai ka san yanzu ne mu shi yasa ai muke ta nuna wa al'umma cewa wannan ƙungiyar su gane ta su santa. Domin mafi akasari wani zubin wasu ba su santa ba ne.
Na'am. Ma'ana ba ku da mutane a ɓangaren a unguwannin ba sa shiga kenan.
Ba tunda ai kowace unguwa akwai, kuma sannan akwai ma'ana idan ka duba akwai kowa akwai santan shi, akwai area shi.
Eh, wato in na fahimce ka, wanda yake ɗan ƙungiya a unguwarsa zai yi aiki.
A unguwarsa zai yi aiki. Sai dai idan akwai wata halaka, musamman yanzu kamar jami'an tsaro, kamar yanzu Mandawari da Bishin, ai kaga muna da Suda suna kiransa su yi aiki, kamar Jakara suna kira Suda su yi aiki da su, kamar cikin irin kulkul su waye. To idan yau aka ce yanzu idan ka ɗauko misali Goron Dutse, duk wanda ya shiga Goron Dutse reka zai gaya ma aikin da wannan rundunar ta yi wajen daƙile harkar ta'addanci da harkar daba da yara wanda suke su kuwa aikin da rigimar daba. Tun daga lokacin nan alhamdulillah an samu nasara in dai ɓangaren inda muke da wannan santoci ne. Idan ka je Ƙofar Waika zaka ga da Ƙofar Waika kowa duk wanda ka je a da ranar Allah da ana kwaci. Amma alhamdulillah yanzu an samu nasara, an kauda wayannan abubuwa kuma an samu ci gaba. Sannan idan ka je ba Rijiyar Lemo, Rijiyar Lemo yanzu ka je zaka tambaya ka je labarin yaran mu yadda suke bada gudunmuwa har ka tsaro tun daga kan zanga-zanga, abubuwan da suke ta faruwa da sauransu. Har gobe in ka je DPO ko division din zaka ji labarin yadda yaran mu suke bawo jami'an tsaro gudunmuwa. Haka ƙaramar hukumar Ungo, ko a jiya akwai yaran damu da 'yan sanda suka iba a cikin ƙaramar hukumar Ungo Fani sau da wasu yara suka yi wasu rashin mutunci wanda alhamdulillah yaran mu su suka samu nasarar kamowa kuma aka kai wa hukumar 'yan sanda. So da haka kaga aiki ne wanda abin da kullum muke kira ita ƙaramar hukumar birni, ma'ana ya kasai da ake magana ƙofar mata zage, cewa su yi amfani da damar wannan ƙungiyar. Idan Allah ya yarda ina tabbatar da cewa aka yi amfani da ita aka zauna da ita, to ina tabbatar da cewa lokaci kalilan za a kauda harkar daba.
To ta yaya za a iya samu ko a shiga wannan ƙungiyar? Tunda ka ce za a iya shiga.
Gaskiya ne. To ai ta misali yau idan masu unguwanni muke samu wani zubin. Idan muka kai mai unguwa mai
Kun taɓa tallatawa masu unguwannin yankin?
To wasu an tallata musu gaskiya. Wasu kuma jama'a Gaskiya suna cewa za su duba, domin ka san akwai ƙungiyoyi kala-kala.
ba su karɓa ba ne ko kuwa?
Kuma kowace ƙungiya akwai salon aikinta. Kamar da na faɗa ne cewa idan kana ƙungiya babu wani training, kuma babu wani seminar akan aiki, to za ka yi ta kwaɓa. Sannan abu na biyu, dole idan kana so ka samu nasara akan aiki, to ka ɗauko abin da duk abin da yau jami'i na misali yau na same shi yana aikata laifi, kuma ya ce zai hana laifi, ai ba zai yi ba. To dole akwai matakai na wanda ake samun nasarori wanda ita wannan ƙungiya tana taka rawar wajen daƙile irin waɗannan barna da kuma samun nasarori a irin wannan. Saboda haka idan yau akwai fom, akwai fama-famai misali da za mu sa cewa muke siyarwa, wanda fom ɗin nan ta nan ne muke samun nasara a ciki. Cewa duk wanda zai shiga zai sayi fom. Fom ɗin nan zai kai mai unguwa, mai unguwa ya signing cewa na yadda wani kaza ne. Idan muka yi masa
Dan unguwarsa ne kuma mutumin kirki ne ya cancanta a bashi gudunmawa ko a amince da shi.
Alhamdulillah. Idan mun gama shi kuma wannan kwamandan da muka ɗauka na unguwa muka tabbatar mun tantance mun zaɓi wanda ya kamata ya zama wakilin. Za mu rubuta takarda mu kai DPO na area. Wane shine wakilinmu na wannan ƙungiya a waje kaza. Ba ma aiki dole sai da su. Tun daga kan DSS, abin da ya kai SIB, abin da ya kai DO na civil defense, duk wani jami'i dai na tsaro za mu je mu halaka da shi. To ta nan muke samun nasarori, ake samun damar da wannan aikin ake. Amma kai tsaye mu ce za mu yi aiki mu za mu gama, ba zai ba. To shi yasa za ka yi ta ganin wasu unguwoyin ake samun matsaloli, ake samun rashin, saboda rashin azanci. Yanzu kamar zaura nan da ka je yanzu ko dagacin ka je ka zauna da shi, zai gaya ma aikin da kafin ƙungiyar nan wasu kungiyoyi ne da, amma alhamdulillah tun da peace ta bayyana a Zaura, ka je ka ji labari yanzu babu wani ta'addanci yanzu. Haka kan ka ɗauko ƙaramar hukumar Tudun Wada, ka shiga Tudun Wada local government ka tambaye irin aikin da peace take, ba aikin da ba ta yi. Haka in ka shiga ƙaramar hukumar Garku, haka in ka shiga Wudil, irin tun da ka kan Darki abin da ya kai gurin, in na ce zan ta faɗa akwai ayyuka da yawa wanda suke gane da su, na zo don in gabatar da su akan musamman a wannan shekara. To aiki ne wanda ita wannan rundunar aiki da take awa 24 ba dare ba rana, kuma tana aiwatar da aikin ta a kowane lokaci.
Na'am. Masu kallo, kada ku manta shirin kuna kallon sa ne kai tsaye a yanzu haka a shafukan Matashiya TV na Facebook da YouTube.
Sannan kuma wannan shiri muna tattaunawa da babban kwamandan ƙungiya ta zaman lafiya da haɗin kai, wato Nigerian Peace, Unity and Progress, Ibrahim Adam Isa, wanda yake yi mana bayani irin ayyukan ƙungiyar da kuma irin ayyukan da ƙungiyar ta samar ko ta aiwatar a wannan shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita. A wannan lokaci za mu duba mu ga irin laifukan da aka fi aikatawa, musamman wanda ku kuke iya hangowa ko kuke ganowa. Idan muka ce a dunƙule ka yi mana bayani ko ka yi wa masu kallo bayani akan irin ayyukan da ko laifukan da aka fi aiwatarwa, waɗanne laifuka za ka iya ko kuka samu wanda aka fi duba aka fi a wannan jiha ta Kano, ko kuma ko ina akwai laifukan da ake yi, ma'ana unguwanni unguwanni, kowa da irin laifukan da aka fi samu?
To gaskiyar lamari a wannan lokaci dai kusan abin da ya fi damun al'ummar jihar Kano yanzu, musamman harkar daban nan yanzu. Daba gaskiyar lamari ita ce ta dawo take damun al'umma, ba dare ba rana za ka ga ana ta rigingimu kala kala. Yau ka je idan ka ɗauko kulkul da Nokiya da Dala, za ka yi ta rigima ba dare ba rana. In ka ɗauko Mandau Kwanar Goda, su ma haka da Sheshe, za haka aka yi ta rigimar nan. Yau gashi nan ungoyi kala kala, haka Ɗorayi, kowa ya san sai da ta ɗau wannan abubuwa. Sannan na biyu akwai harkar ƙwace. Da ranar Allah yaro ƙarami zai zare dan da ko wuƙa ya ce zai yi ƙwace. To irin wannan abubuwa shi yasa ko da yaushe muke kira da hukumar ɗaukan mataki mai tsanani da hukumomi, shi zai daƙile irin waɗannan aikata laifuka daban-daban da ake. Gaskiyar lamari kusan waɗannan su ne suka fi ƙarfi a wannan lokaci a wannan jiha ta mai albarka.
Na'am. To wane shiri kuke yi wajen ganin an kawo ƙarshen?
To alhamdulillah, shi yasa aka ji mun ce na farko abin da muke tunani a wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari a wannan shekarar. Na farko mun maida ya matasa duk saboda Kano tana da yawa. Kuma kullum
Yanzu kamar waɗanda aka mayar makaranta za su kai kamar mutum nawa?
Akalla wannan shekarar mun maida yara wajen 170 da wani abu.
Makaranta Waɗanda aka koya wa sana'o'i fa?
Makarantu daban-daban. Yaran da muka koya sana'a ai sun fi mutum 2,000 da wani abu.
A wannan shekara.
A wannan shekara. 2,000 da wani abu daban-daban, kuma wanda gashi nan mun kai su wasu mun kai su kasuwanni daban-daban. Kuma kamar da nake jan hankali misali, ai aiki mun taɓa kwaɗantarwa da gwamnati yau wajen shekara 8 ko 7 da wannan ƙungiyar ta yi aiki. Yaran da suke zuwa kasuwanni su kwana, ko su zo bakin kasuwa su kwana, ko kan hanya su kwana, hatsari ne. Duk waɗannan yaran masu yawa kan titina ko a kasuwanni ko a kan hanya, ai hatsari ne.
Masu kwana a titi.
Misali ba su da iyaye ne. Na farko yaran nan za ka ga wasu ba, akwai lokacin da wannan ƙungiyar fa na taɓa program da yawa cewa na an samo su wajen mutum 270 da wani abu.
Yara.
Yara.
In kamar shekara nawa?
8 zuwa abin da ya shekara 20 da wani abu. A nan suke kwana tun daga kan masallacin Idi, ƙofar mata, Kwari, a plaza, abin da ya kai gidan dambe na Sabon Gari da sauransu. Yaran nan da aka samo su mafi kankan asalin 'yan jihar Kano ba su fi mutum 27 ba. A wannan lokaci 200 da wani abu.
A cikin mutum 200 da wani abu.
Akwai 'yan Ghana a ciki, akwai 'yan Saliyon a ciki, akwai 'yan Nijar a ciki, akwai kuma 'yan makotan jihohi daban-daban. Kuma yaran nan wasu ma ba a san ba za su san ma iyayensu ba.
To waye ya kawo su?
A to a nan aka haifi, ba ba haifarsa aka yi a gurin, ba mamaki. Ai sakaci, ana da sakaci da yawa. Kullum abin da ake buƙata cewa al'umma, ba wai ta gwamnati ba, ina faɗa gana. Gwamnati wani abin ai ba za ta iya ba. Su mutane da suke kan tsayawa wai su sa ido su dinga kallon ana aikata laifi ba tare da sun sana gaya hukuma ba, saboda sai abu ya same ni shine ya same ni. Amma in dai bai same ni bai, ma'ana in jifa ya faɗa kan kowa, in dai bai wuce ni kai ya faɗa ma kan kowa, haka al'umma suke cewa.
Ya wuce
To shine matsalar da al'ummar jihar Kano suke haifarwa. Amma da al'umma za su tsaya su duba cewar su dinga taimaka jami'an tsaro, hukumomi, wallahi za a daƙile duk wannan rashin mutuncin da ta'addancin da za a yi, wallahi lokaci ɗaya an gama da shi.
To daga ƙarshe ya kuka yi da yaran?
To alhamdulillah, yaran nan a lokacin mun zauna da su, mun samu hukumomi daban-daban, wasu mun mai da su gidaje daban-daban. Akwai lokacin da muka tafi kai yara a Katsina, kowa ya sani yaran mu ma hatsari suka yi hanya. Akwai yaran mu da suka ji ciwo da sauran duk akan irin wannan, kuma muka dinga ƙoƙari duk da sauran aka mai da su gidajensu. Wasu kuma suka ce mana karatun allo aka kawo su, wasu kuma su rasa duk irin wannan, mun kai su hukumomi daban-daban wanda aka a wannan lokaci muka ba da shawara cewa ya kamata irin waɗannan yaran a ɗau mataki a irin waɗannan yara. To su ne za ka zo ka same su wata ran su tara hanya. Su ne za su zo ka dube su sai ka ga yaro ya yi shekara 2 ko 3 ko wanka bai ba. Ba abin da duk a lokacin ba irin solution. Yanzu kamar da na faɗa yanzu a Zaura akwai matasan da na faɗa kana ji ba allura fa suke wa mutane a jita jijiya ake biyan su.
Kuma alhamdulillah an samu nasara an kama. To duk irin wannan kamata ya gwamnati a ɗauki mataki da cewa yaran fa unguwar za su lalata. Kuma duk abin da aka ce yau an zo ka ji an ce an sari wancan ko an kashe wancan ko an yi mai ita ce wayannan abubuwa ne. So da haka gaskiya akwai ƙalubale musamman na al'ummar gari. Dole sai sun tsaya da sakacinsu da sa ido da barin da son kuma 'ya'ya. Yanzu idan aka banda babu lokaci, akwai abin da ya faru za ga ya iyaye ba sa son ma'ana laifin 'ya'yansu.
Ba sa yadda.
Yaro ba sa yadda. Idan yaro ya aikata laifi, ko a ce yanzu babban bakin ciki yaro ya ɗauko wuƙa har ya buga wani, a ce an kai shi police station, daga an kai shi kaga uba ko uwa ta tafi karɓo shi. Kaga wannan ba imani ba ne, ba tunani kuma ba gata ba ne. Idan ana hukunta yaran nan ana tabbatar akwai hukunci. To amma yaro yana takamar za a je a karɓo shi beli ko za a bi shi kotu a karɓo shi. To duk shine sakacin da yake faruwa ake samun targajewar yara ko kuma suke jin daɗin aikata wasu laifukan daban-daban.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke kallon wannan shiri daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Sannan kuma za ku iya shigowa cikin shirin domin yin tambayoyi dangane da wannan ƙungiya wanda muke tattaunawa da babban kwamandanta a wannan lokaci. Lambobin da za ku iya kira su ne kamar haka: akwai 08096399266, 08096399266. Sannan akwai 07060859911. Zan ƙara maimaitawa: 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kira domin yin tambaya a daidai wannan lokaci. To a kai magana a wani shiri da muka taɓa yi da kai a baya cewar akwai waɗanda ake samu ko kuke kamawa waɗanda suke su ne kusan manya-manya wajen shigo da miyagun ƙwayoyi. A bana an samu irin waɗannan mutane waɗanda su sai sun shigo da su ake samun ƙananan da suke siya su je su siyarwa masu amfani da su don gusar da hankali ko wani abu.
Gaskiyar lamari kamar yadda na faɗa ma ne, ai yanzu kamar irin wannan, ai yanzu kamar ba na ce ma a Zaura an samu ba, ai shi ma dila ne. Tunda ƙwayoyika ne da sauransu an same su. Duk da yawa an miƙa hukumar tsaro su. Kuma kamar yadda na faɗa, ayyukan mu suna da yawan gaske saboda harkar yanzu kowa ya san ƙauyuka, rigingimu da ake na Fulani da masu gonaki.
Manoma da makiyaya.
Manoma da makiyaya. To ko yanzu ka shiga ƙaramar hukumar Garko, aikin da muka fara a Sani, za ga mutanen rigima ce ta tashi da ƙarfi. Amma alhamdulillahi wannan runduna ko DPO ɗin da DSS sun sani cewa muka ta kirawo duk waɗannan shugabannin da ɓangaren manoman da ɓangaren Fulanin, aka zo aka kira dagaci da kansu mamaki, aka kira su aka zauna, wannan ƙungiyar ta sulhunta su, ta shiga tsakani, kuma ga aka sanarwa da DPO ga irin abubuwan da suke faruwa. Duk wannan aikin ƙungiyar nan. Babu aikin da ba duk inda kake tunani ƙungiyar nan aikin da take kenan. So da haka muna samun damammaki sosai kuma muna samun nasara a irin wannan ayyuka daban-daban.
Na'am. To kada ku manta za ku iya aiko da tambayoyinku kuma a kan wato shafukanmu na Facebook da YouTube da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a daidai wannan lokaci. Ka yi magana akan taro da kuke shiryawa, me taron ya ƙunsa a
Ai taro ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Kamar me da me?
Na farko, faɗakar da al'umma manufar ita kanta rundunar. Na biyu, su zaburar da 'yan rundunar. Musamman tunda semina aka yi musu akan sanin doka da oda. Saboda misali sai ka kama mai laifi ka zo ka same ana ta dukan shi, wanda babu dokar da ta ba da haka. Ko ka kama mai laifi ana cin mutuncinsa. To duk akwai hikimomi da tsari da doka ta bayar da sannan. Sannan akwai dokar da ta ba da dama ka kama mai laifin. Akwai kuma wanda ya cancanta ka kai waje kaza ka kai. To akwai training da aka yi musu semina akan sanin wannan da kuma doka da oda da kuma shi kanka kare kanka. Musamman idan ka faɗa yanzu irin rigingimin da ake, mutum kawai ya shiga guri ya zai kare kansa kawai da sauransu, duk akwai dokoki da to saboda haka shi ta kunsa. Na biyu, da bujiro da abubuwan da na faɗa cewa mun zauna da ƙungiyoyi na koya harkar mata, ma'ana sana'o'i, wanda muna so wannan shekara ta 2025 cewa mai ɗau zaburo unguwoyin da ake aikata wa'annan laifuka, matasan nan da ake raina, duk in ka duba yaran da suke harkar da ba yara ne, matasa ne ba sa wuce 17 zuwa 27.
Me yasa suke shiga?
Eh to wannan matsaloli ne musamman na farko sakaci ne na iyaye. Kamar yadda na faɗa, iyaye suna nuna 'ya'yansu son su fiye da tunani. Duk abin da yake faruwa, duk ta'addancin da zaka ga yaro yana yi, za ga mafi akasari in an kama shi, ana kama shi.
Walau iyayen ma su zo ofishin su ta zage-zage, dan me aka kama musu 'ya'yansu, dan me za a yi kaza. To saboda haka ana samun wannan. To shi kuma yaro yana ganin cewa to iyaye na sun goyon baya, bari in ci gaba da wannan abun, ko na yi za a karɓo ni. Saboda haka shine sakaci na farko. Na biyu, yana ɗaya daga cikin barin yara sakaka, mutanen unguwa su bar yara cewar saboda in kamar da na faɗa, jifa ya wuce kaina ya faɗa To mafi akasari al'umma da mutane da attajirai ba sa taimakawa yaran da ba su da shi.
Ya faɗa kan kowa. Ta yaya za su iya taimaka musu?
Yau musamman idan ka ɗauko yanzu ba akwai yara, yanzu ba gashi an irin mu ƙungiyoyi ba. Sannan ko a unguwa yau mai unguwa samo mana yaran da ba sa karatu suke zaman banza, amma abin da ake koyi yara ne a ɗauke kai, a wulaka, a jan, a ma'ana ɗauke kai a rabu da su, ba ruwanmu da su tunda ƴaƴanmu mun kwashe su a mota mun kai su private ko makarantu daban-daban, ko kuma mun yi kai kar mu ƙara ganin. To gobe kuma ko wasu lokuta sai ka samu wannan ƴaƴan su ne da wayannan mutanen. To wannan shine ake samun matsaloli. Sannan na biyu, ko daga kan harkar jarabawa, yaron ya yi qualifying ko ya daina makaranta suke na ya daina karatu. To yana ɗaya daga cikin shi ma illar da ake samu, alhamdulillahi. Shi yasa muke ta ƙoƙari muke samun damammakin da da yawa an biya yara qualifying a wannan lokacin. Mun mai da yara makarantu, mun kai su gurare daban-daban. Sannan harkar kasuwanci, in yaro zai samu abin da zai ci, zaka hana shi duk wasu abubuwa. Akwai yaron da ya shahara a Fagge, kowa ya san, na faɗi ba sai na faɗi sunan, ya shahara wajen harka, amma da kansa na zo na ce to me za ka daina kaza, yana son harkar shiga harkar uniform, ka ce ba za ka yi harkar, amma zan baka wata ɗaya. In kai a wata ɗin ka daina shaye-shaye, ka daina aikata wa'annan laifukan, zan saka a cikin wannan tafiya. Yace to zai daina. Wata ɗaya mana ya ce oga gaskiya ba zan iya ba gaba ɗaya. Na ce to a cikin kaso 10 za ka iya daina 5? Ya ce zai daina. Ina na zauna da mahaifiyarsa na ce za mu samu masa aiki. Aikin nan da zai dinga yi na farko, kullum aikin kwana zai dinga yi. Zai tafi daga ƙarfe 7 sai 7 na safe. Saboda haka idan ya tafi aikin nan, na tabbatar da daddare fa aikata wannan laifin. Na biyu kuma, idan ya huta zai dinga zuwa 11, akwai aiki a nan France Road, zai dinga aiki, shi ma kasuwa ce, zai tashi ƙarfe 5 ya koma. Kun ga ba lokacin Ta ce alhamdulillah, wallahi yaron da ya fara wannan da kanshi in ka gan shi yanzu za ka yi mamakin shi.
Ba lokacin da za a samu
Za ka same shi yanzu warin kuma da roƙon Allah da addu'o, tunda kamar yadda za ka yi ta je muna sako manyan malamai a tafiyan mu. Duk abin da za ka muna zuwa su wayar da kai, kamar da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ai na gaya maka su malam, duk muna da malaman da suke nuna mana kishi da kuma ikilasi da za ka tsaya wannan aikin sadaukar da rai ba ƙaramin aiki ba ne. To su suke ƙara mana ƙwarin gwiwa da muke tsaya mu ma mu sadaukar da kanmu, duk da barazana ana samu, kaga dai ba, amma ana samun barazana. To amma alhamdulillah.
Amma barazana ta me?
Eh, barazana misali ta al'umma. Misali yanzu kamar komanda na zaura, akwai mutanen da suka ce saboda wannan suna ta'addanci a unguwa, suka ce za su kau da shi da sauransu, har sai da aka zo aka kamo, ƙara kamo su, aka kawo su, aka yi takarda, aka yi rubutu, duk abin da ya same shi ba za a ƙyale ba. To kaga irin wannan ai barazana ce. So da akwai abubuwa da yawa da dole sai an yi taka tsantsan ka kiyaye, duk da so kake ka gyara zukatan al'umma, to amma su mutanen ba shine a gaban su ba.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kada ku manta kuna kallon shirin ne kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV a daidai wannan lokaci. Akwai saƙonni da aka aiko mana, wanda daga ciki akwai Abba Ofisa ya ce Allah ya ƙara mai girma Janar Kwamanda lafiya da wadata, ya kuma wato ya kamata kwamitin wato gwamnatin jihar Kano ta ba wa wannan ƙungiya tallafin kayan aiki, kamar motoci da kayan aiki, ofisoshi da sauransu. Saƙo daga Salisu Sani Yalwa. Akwai Suhaib Jibril Usman ya ce ina babban baƙo fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Hakika Nigerian Peace Unity Progress suna ƙoƙari sosai wajen yaƙi da aikata laifuka, musamman faɗan daba. Sannan kuma yana yi wa Matashiya TV fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ba da nasara, amin. Akwai Najib Haruna ya ce ina yi wa babban kwamanda fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma wato wannan gidan TV na Matashiya, Allah ya ƙara wato bunƙasa shi. To a wannan gaɓa ban san wane jan hankali za ka yi ga iyaye da ƙila iyayen ƙasa da kuma gwamnati da sauran jami'an tsaro, musamman kokawar da kai akan cewar mafi yawan laifukan da ake aikatawa a iya cewa akwai goyon bayan iyaye wanda suke nuna wato suke nuna wa 'ya'yansu soyayya fiye da ƙima tare da rufe laifukansu. Wane jan hankali za ka yi ga iyaye da gwamnati da sauran jami'an tsaro wajen ganin an Sauƙaƙa wannan matsala da take ci muku tuwo a ƙwarya?
To alhamdulillahi, a kira da zan yi na farko, zan fara kira da iyaye. Su iyaye na farko Allah ne ya ba su wannan haƙƙi na 'ya'yansu. Kuma ranar alkiyama Allah zai tambaye su. Kuma ba soyayya ba ce ka bar ɗanka yau za ka iya mutuwa ka bar shi a cikin bala'i. Duk lokacin da ɗanka zai shiga cikin harkar shaye-shaye ko kuma munanan ɗabi'u, wallahi ba soyayya ba ce. Ka ɗau mataki ma na gaggawa don ya bar wannan munanan ɗabi'un shine alkhairinka. Wannan soyayya da suke nuna musu cewa a kama yaro ko a bar yaro ya dinga aikata wasu abubuwa ko yaro ya dinga yin abin da ba tsoro. Yanzu kamar akwai yaron da na tabbatar ko daɗewa ba a yi ba aka kama shi, wanda mahaifinsa har canjin kayan maye yake a hannunsa. Mahaifi yana sha, yaro yana sha, to kaga ya za ka yi da wannan? Kuma akwai yaron da shi kansa mun taɓa kama shi yake cewa shi fa da Allah ya haƙuri, mahaifinsa ma sha yake. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda yake iyaye suna ba da gudunmawa. To muna kira cewa su ji tsoron Allah, su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Sannan masu unguwa su duba Allah. Kullum hukumomi suna ta kira, mai martaba sarki da manya-manyan gwamnati suna kira da su cewa su fa suka tun da su a unguwa suke, lalle ne su sa ido a ungo da gidajen da duk wanda aka samu irin waɗannan gidaje ko irin yaran nan matasa, a gayyato mahaifinsa, a ɗau mataki. Domin idan masu unguwa za su yi amfani da cewa duk da dai masu unguwa suna tsoro su ma wani zubin.
Me yasa?
To tsoro suke na barazana. Tunda za ka ji labari a irin wannan abin, na ji labari a gidajen rediyo cewa akwai matan mai unguwa har an je a gida ko an yanke ta ne ko an yi mai da sauransu. To kaga ai illa ce. To da haka kamata a ba su kyakkyawan tsaro su masu unguwa cewa lalle ne duk gidan da aka ga cewa akwai irin waɗannan miyagun mutane wanda suke ta'addanci, suke addabi al'umma, lalle na ɗau mataki. Shi mai unguwa zai. Akwai lokacin da na san Ƙoƙi ce wannan abin, aka samu nasara aka karkaɗe irin waɗannan miyagun ɗabi'u na waɗannan abubuwa. Sannan na biyu, sannan ita kanta gwamnati ta tsaya ta duba Allah cewa idan akwai masu amfani da irin waɗannan yaran suna aikata irin wannan, ta ɗau mataki a kansu. Ba sani ba sabo. Dole yaran nan a ɗauki matakai. Idan ba a ɗau mataki ba, to wallahi gobe mu muke tsoro. Domin yaran nan kullum makomansu, abin da halin da ƙasar nan take ciki da jihar nan take ciki, a wallahi abin tausayi ne. Zaka sami yara sun mai da abin ma'ana kayan maye kamar abinci. Kaga yara suna faɗuwa a hanya, ka ɗauka farfaɗiya ce, kuma ba far duk kaya ne na maye. Duk wannan illa ce ta masifa da kuma ƙwace. Duk ƙwacen nan akwai satan na gaya ma da in kaga an yi, kana tambayar mutum zaka tambaye shi, ai ƙwaya ce, tablet ya sha wannan ƙwaya ce fara ya fara da sauran, saboda ba abin da ba ta sawa. To saboda haka wa'annan dole ne gwamnati ta sa ido, ta taimaka, ta kauda irin wa'annan munanan abu, domin Allah ya bata nauyi, nauyi ne a kanta, kuma Allah zai tambaye ta ranar alkiyama. Saboda haka duk mu abubuwa da muke gudunmawa ne, taimakawa muke. Wannan shine. Kuma jami'an tsaro su duba cewar irin ƙungiyoyin da suke ba su gudunmawa, su goya musu baya. Kar a ce yau ga mai laifi an kama, gobe ka gan shi akan hanya. Lalle ne a ɗau mataki akan shi, kuma a ɗau matakin cewa lalle kar ya zo ya barazana da irin waɗannan ƙungiyoyi, domin wasu suna so su yi suna tsoro. Duk irin waɗannan abubuwa, idan ku jami'an tsaro za su ba da gudunmawa da goyon baya akan irin harkar tsaron nan, kamar da na Zaura ɗin nan da gurare da Jakara da sauran DPO suke ba da gudunmawa da sauran jami'an mu, kaga za a samu nasara. Mutum zai kwantar da hankalinsa. Amma a ce yau kana tsoro cewa kayi aiki, yaro ya fito yana kallon ka, wannan abun bakin ciki ne, abun takaici, ko yana zare ma ido, ko kuma yana ɗaukan alwashi. To muna kira da jami'an tsaro su ma su ba da gudunmawa wajen kauda wa'annan abubuwa na harkar ta'addanci da ake.
Na'am. To wannan gaba, ban san menene saƙonka ga al'umma ba, musamman yadda ake tunkarar wannan taro da za ku yi da kuma shekarar da za a shiga, irin shiri da tanadi da kuka yi musamman wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar daba.
To kira na farko, ina kira da wa'annan unguwoyi, musamman Yakasai, Ƙofar Mata, Wambai, cikin gari dai sosai, cewa su shigo wannan rundunar, kuma su kira wannan ƙungiyar ta zauna da su, ta tattauna da su, a nemi matasa da masanar abubuwa wanda za a zo matasan nan a nuna musu cewar wannan abubuwa da suke, domin yana ɗaya daga cikin illa, yana ɗaya daga cikin abin da zai tarwatsa rayuwarsu duniya da lahira. Saboda haka idan suka shigo cikin wannan tafiyan, Allah da za a samu nasara. Na biyu, wannan taron namu muna haskaka shi cewar in Allah ya yarda muna gayyata al'umma, duk wanda yake da dama, ranar Lahadi insha Allah 29 ga wata da misalin ƙarfe 10 a nan Murtala Muhammad Library ne. Za mu yi taron, kuma muna so a shigo a ga manufofinmu, a ga irin ayyukan da za mu ke da kuma irin abin da za mu buɗe shi a fili insha Allah ta'ala. Kuma muna roƙon gwamnati ta taimaka wannan ƙungiya sosai, ba don komai saboda ƙungiya ce wanda take sadaukar da rayuwarta, take kashe kuɗa daban-daban wajen abubuwa. Idan da zan gaya ma kuɗaɗen da muka kashe a irin lokutan nan da irin yaran nan da muka yi koya sana'o'i da abinci da ko sauransu, mutane sai su yi mamakin su. To muna roƙon gwamnati ta taimaka kuma ta shigo da shi cikin tsari, ta tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta zama mata ta ba don kuma saboda nasarar da take samu. Sannan bayan haka, alhamdulillahi, muna sake jaddada goyon baya da al'umma da kiran al'ummar jihar Kano cewa su zauna lafiya. Duk wani abu da zai tada hankali ba shi da daɗi. Su ba jami'an tsaro gudunmuwa da goyon baya da haɗin kai. Kar a dinga shigowa ana yi wa jami'an tsaro ihu, ko kuma ana bawa jami'an, ma'ana ana bijirewa jami'an tsaro, ko kuma an kama mai laifi a dinga biyowa sai an ƙwace shi. To muna kira da jama'a su tsaya su bawa jami'an tsaro haɗin kai da goyon bayan, Allah ya yarda za a samu nasara. Sannan kuma wannan shekara da za mu shigo, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu nasara a ciki. Kuma mun bujuro da manya-manyan ayyuka. In Allah ya yarda wannan runduna za ta yi ƙoƙarin da za ta kau da dukkanin wani ta'addanci da wasu abubuwa marasa kyau da izinin Ubangiji shekara ta 2025. Shi yasa ma ta zauna, kamar da na faɗa, ƙungiyoyi daban-daban. Mun zauna da ƙungiyoyi kusan guda takwas yanzu wanda suke NGO ne masu koya sana'o'i. Muna ta nuna farashinsu da yanayin abin da kuma manufofinsu, wanda Allah da za mu yi amfani da makarantu ma, Allah yadda za mu yi amfani da makarantun allo. Duk har makarantun allo za mu shiga insha Allah. Za mu shiga majalisar matasa unguwoyi, za mu shiga gurare daban-daban, har abin da muka yi a baya cewa duk wanda ya san akwai wani ɗan shaye-shaye da yake da alaƙa zai gayyato mana shi, ya gayyato shi mu zauna da shi mu ga meye manufarsa, ya za a iya daina wannan abu. In Allah da wannan ƙungiya za ta taimake shi insha Allah za a yi.
Na'am. To a batu na kusan ƙarshe.
Na'am.
A taƙaice ko in ce a kalmomi taƙaitattu ɗaya biyu, wace hanya kake gani za a bi a kawo ƙarshen matsala ko rikici ko faɗan daba a Kano?
Hanya ai ce farko, kamar da na faɗa, a kirawo ƙungiyoyin da suka yi ma'ana akan na farko, kamar da na faɗa, babu ta yadda za a yi mutum bai san aiki ba ka ba shi aiki. Hukumar 'yan sanda suna ƙoƙari 100%, amma ba su da yawan da za su iya kauda duk abin da ake sai da irin wayannan ƙungiyoyi. To a nemi ƙungiyoyi masana wanda suka san doka da oda, suka san aiki, wanda duk in suka shigo suka shi fa mai laifi bakin cikin sa ya ga ina aikata laifin ce zan hana laifi, ba zai yi ba. Ba duk irin waɗannan abubuwan su ne suke ka ta'addanci, ko kuma wasu su fake da har uniform ko da kayan gida ko kuma da wani abu zo su ce za su hana. To duk irin waɗannan sole gwamnati sai ta tsaya. In Allah da idan aka zauna da son zuciya da son rai duk sai an cire shi. Masu unguwa su tsaya su duba Allah, su duba girman manzon Allah, cewa su tsaya su sadaukar da kansu, su ba da lokacin su, cewa su cire soyayya da so, da kuma gwamnati ita kanta ta tsaya ta cire duk wani abu na siyasa, a tsaya a taimaka. To wannan shi kaɗai ne za a kawo gyara kuma za a cire. Sannan matasa a jawo su, a taimaka matasa a wannan halin da ake ciki. Attajirai da masu kuɗi da manyan unguwa da limamai da ko ina a tsaya a jawo matasan nan. Magana ta gaskiya an bar su a baya ne. To idan ko za a janyo su, za a janyo su kusa, a samu musu wasu abubuwa na morewar rayuwa, za a taimake su, za a kai sana'o'i, za a mai da su makarantu. To in Allah ya yarda ina tabbatar da cewa za a kau da ƙwace, za a mai duk wani harkar daba za a kau da ita a jihar Kano da izinin Ubangiji.
To masha Allah. To a yanzu gaba ta ƙarshe, idan mutum yana son ya shiga ita wannan ƙungiya, ya za a yi ya shiga?
Na'am, idan yana son ya shiga, na farko muna da lambobi. Kamar akwai lamba ta kamar 070 sifili, ko da faɗa da 070 sai 36 sai 44 sai 10 sai 28.
Kowace ma ka faɗa.
In Allah idan ya kira mu za mu gaya masa inda zai zo, akwai fom da zai karɓa, in ya cike fom ɗinsa insha Allah ta'ala zai zama memba, kuma za mu train ɗinsa insha Allah zai ba da gudunmawa 100% a ciki.
To madalla, muna godiya sosai da kasancewa da Matashiya TV a wannan lokaci. A wannan gaba za mu yi bankwana ko kai sallama ga masu kallo. Ba mamaki zuwa nan gaba za mu sake gayyato ka domin mu ji irin ayyuka ko da aka shirya za a yi a sabuwar shekara ta 2025. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallo, idan kuma kana da saƙo akwai damar da za ka iya miƙa saƙon kana.
Sosai irin sauraron mu da kuka, kuma ina yaba da gwamnatin jihar Kano, musamman da shi babban malamin mu Sheikh Malamin Ibrahim Daura, da irin wa'azantar da mu da yake a wannan tafiya ta mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi, da manya-manyan mutanen da suke taimaka wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran jama'a da suke ba mu haɗin kai, da sauran su kansu dakarun ƙungiyar, da hukumar tsaro ta 'yan sanda da DSS da sauran jami'an tsaro civil defense da duk dai aza, muna gode musu haɗin kai da suke ba wannan ƙungiya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya shige mana gaba, kuma gwamnati ta taimaka wannan ƙungiya ba don komai ba saboda gudanar da ayyuka, kayan motoci ne ko mashina ne da sauran kayan ofis, wannan zai ba mu damar da za mu aiwatar da. Sannan ina sake gayyata al'umma taro ranar Lahadi 29. Wannan taro yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Allah subhanahu ta'ala ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri kuma wanda muka tattauna da babban kwamandan wato runduna ta Nigerian Peace Unity and Progress, Ibrahim Adam Isa, wanda ya yi bayani akan irin ayyuka da wannan ƙungiya ta aiwatar da kuma shirye-shiryen da suke yi domin tunkarar sabuwar shekarar 2025. Haka zalika wato wannan ƙungiya ta bayyana ko ta miƙa roƙo ga al'umma da gwamnati wajen ganin an shiga tare da tallafa musu ta inda suke buƙata, musamman kayan aiki da ababen hawa, ganin irin gudunmawa da suke bayarwa a kowane lokaci ta fuskar tsaro da tarbiyya, wanda hakan babban al'amari ne wanda ya shafi kowa da kowa. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin.